Karatun littafin Tafiya Mabuɗin Ilimi, rubutawar Malam Abubakar Imam, wanda ya yi a kan tafiyarsu zuwa Ingila a yayin yaƙin duniya na biyu. Babi na biyu na littafin ya kira shi da Adabo Najeriya. Marubucin ya ce, muna tsaitsaye, ina ajiyar zuciya na rabu da ƙaya, sai na ji an ce ku fito. Muka fita muka cusu cikin wani ɗan ƙaramin jirgi. Da muka zauna ya motsa far far far, sai gashi ya kawo mu ga wani babban jirgi. Muka taka tsani muka shiga, kowa aka nuna masa ɗakinsa. Da shiga kusa da ƙofar ɗakinmu sai na ga an rubuta haka: in kun ji ƙararrawa sau kaza, to kowa ya shirya. Submarine na sojojin Jamus ya hau mana kenan. In kun ji sau kaza, jiragen saman su sun hau mana kenan. In kun ji haka sai ku yi ɗamara ku ɗaura life jacket mai hana mutum nutsewa a ruwa. Ku shirya ku je can sama wajen da kwale-kwale ke rataye ku dakata. In an harbi jirgin an ga zai nutse, za a ba ku oda ku kwance kwale-kwalenku ku shiga ciki ku faɗa teku ku bar jirgi shi kaɗai ya nutse. Kun san da wannan bayani duk yana nufin ana cikin yanayin yaƙi ne, wato na duniya na biyu tsakanin ƙasashen yamma da Jamus, wanda aka yi wa take da yaƙin Hitler. Da karantawa sai na yi murmushi na ce mu je zuwa, kushewar baɗi dai sai baɗi. Bayan na natsa kuma sai ga takarda kyaftin ya aiko da ita, kowa ya sa hannu. Ciki ga abubuwa iri-iri waɗanda za ka sa hannu ka yarda da su kana a ɗauke ka. Za ka fara rubuta sunanka a nan, nan na rubuta. Rubuta yawan shekarunka, shi ma na rubuta. Sa sunan garinku da sunan ƙasarku da dai adireshinka, shi ma dai na rubuta. Na rubuta. Rubuta wannan abubuwa duk dai na rubuta. Da na ga aka ce to sa hannu ka yarda da abubuwan nan da ka rubuta duka. Na sa. Shikenan sai aka karɓi takarda aka kai wa kyaftin ya kulle. Sai maganar tafiya. Washe gari muna cin abinci sai na ji Mr. Azikiwe ya ce mini, ai fa mun fara tafiya, mun bar Najeriya, wato tekun Legas, Eko. Da na duba sai na ga itatuwa na gudu kamar dai yadda muke tafiya bisa jirgin ƙasa. Shikenan muka yi sallama da Najeriya. Ina cikin tafiya sai muka ji an kaɗa ƙararrawa da wasa, wato za a jarraba mu a ga in mun fahimci wancan dokar da aka karanta mana, wadda muka karanta a ƙofar shiga ɗaki. Wannan jarrabawa kwana 3 zuwa 4 duk sai an yi ta, wai don dai mu saba. Ga mu nan ga mu nan sai Gold Coast, wato Ghana. Ma tsaya tashar Ankara, Accra, amma direba ya ƙi tsayawa. Bai ja birki ba sai a Takoradi. Abin da ya fara bani haushi cikin jirgin guda ne. Mu dai nan Najeriya ta Arewa kun san galibi da hannu muke cin abinci. Turawa kuwa ba su saba da haka ba. Don tsananin rigima sai da wuƙaƙe da waɗansu matsefata matsefata suke cin abinci. Allah ya sa tun kafin je Ingila na riga na saba ci ni ma irin haka, don Turawa na yawan kira na dina. Amma ashe akwai doka guda da ban lura da ita ba, ban san ta ba. In ka gama wuƙarka da matsefatarka, wato ka haɗa su guri guda, to kana nuna ka ƙoshi da wannan abincin kenan, sai kuma wani ya zo. To ran nan muna cin nama ban sani ba sai na gama wuƙata da matsefatan nan. Na juya ina mai ɗan zance, sai na ga boyi ya ɗauke kwanon nama. Na bi shi da kallo na ce, kai, ƙaro mini naman ya kai. Shiru na duba in ga ko zai saurare ni, na ga bai taɓa ko waigowa ba. Suna cin nasu, ni kuwa sai zara ido nake. Sai na yi kamar ban kula da kada a gane ni. Washe gari kuma haka kuma haka, har na yi zato ko ni na yi wa boyin wani abu ne na laifi yake jin haushi na ya zo ya ɗauke abu ban gama ba. Sai daga baya na bincika a hankali yadda ba za a yi mini dariya ba. Na gane cewar ba a haɗa cokalin nan da matsefatan nan da wuƙa guri guda, domin hakan na nuni da cewa ka gama cin abinci. Na yi dariya na ce shi kenan, zuwa gaba.
To kullum ran Lahadi ranar nan ranar cin kaza ce, wannan kuma ranar ban haushi. Aka bar rabin kaza a dunƙule dafaffa, ba ka da ikon sa hannu wurin ci. Wato Lahadi da na ji ba ni lafiya sai na ce a kai mini abinci na ɗaki, ba zan fito wurin taro inda ake ci a haɗe ba. Aka kai mini kaɗai cikin ɗaki, sai na sa hannu na ci kaza ta yadda na saba, na jefar da matsefatocin da wuƙaƙen nan. Sai da na ƙare na shafa musu romo don kada ko boyi ya gane da hannu na ci. A ranar nan ba don dai kar a gane ni ba, da kullum ran Lahadi sai in ce ba ni lafiya, domin a bani kayana in tafi ɗaki in sa hannu in ci. Duk cikin abincin Turawa ba abin da nake ƙi sai soup. Wata miya ce za a kawo tsululu a ce wai ita za a fara sha. Sai in sha haka nan kamar dole, kar in riƙa ƙi a ce mini baƙauye. Amma kam ni ban ga dalilin da mutum zai fara shan miya ba sa'an nan ya ci tuwo. Tabbas tafiya mabuɗin ilimi. Abin ban haushi guda kuma shine wannan, in an gama abinci ko na safe ko na rana ko na dare, sai a rubuta sunaye iri-irin abincin da aka yi, sai a kawo maka ka karanta, ka zaɓi irin waɗanda kake buƙata a kawo maka. To mu jirgin da muka shiga jirgin mutanen ƙasar Holland ne, saboda haka in sun tashi rubutawa sai su rubuto da harshen garinsu. In zo in ta da baƙi, in ta da baƙi in kasa karantawa. Sai na tambayi boyi ya yi mini fassara da Turanci. Da muka je Ingila kuma sai na tarar a gidan da muka sauka duk abincin da za a baka sai a rubuta sunansa da Faransanci. Wai al'ada ce ta gidajen haya na Ingila. Wai don masu ci su yi tsammani kukun wanda ya dafa Bafaranshe ne. Ka san su ne lambawan wurin iya wajen iya tuwo. To ba su ko rubuta Turanci a gefe guda ba, balle wanda bai ji harshen Faransanci ba ya karanta. Muka yi kwana 5 a nan Takoradi, ba shiga ba fita. Mu dai ga garin muna kallo, ba izinin mu sauka mu je ko ɗan yawo, sai ka ce fursuna na gidan yari. Tun da fari ba a ko barin jirginmu ya matsi tasha ba, wai don kada mutane su gane ko na jirgi ne. A nan Takoradi, edita biyu na Gold Coast suka gamu da mu, Mr. Taki da Mr. Wuta Ofi. A nan ne kuma na fara aiko da wasiƙa Najeriya, aka buga a Gaskiya Ta Fi Kwabo. In ka karanta sai ka ga wata irin takarda ce mai ban dariya. Ba kwanan wata, ba sunan tashar da nake, ba labarin nan da muka tashi, ba sunan jirgin da muka shiga. Kai bayani ko na anini ba a yarda a yi ba. Kafin tashi daga Iko, wata mace Kande wadda ta saba da shiga jirgin ruwa ta ce mini, "Malam, ka taɓa shiga jirgin ruwa dai?" Na ce, "I, a'a, ban taɓa tafiya mai nisa ba a ciki, amma da na zo rangadi Iko an taɓa sa ni cikin wani kewaye da na teku da na yi kuma na sha kallo a can." Ta ce, "A ce baka taɓa shiga ba, to saurara in shiga, in ka shiga kada ka yarda ka riƙa cin abinci da yawa sai ka saba." Na ce to. Ta ce kafin ka saba da teku za ka ji komai ka ci yana taso maka, ka riƙa ganin jiri, ka yi ta amai, saboda haka zan sawo maka lemun tsami ka tafi da shi. Na ce to. Ta dai gaya mini dokoki da yawa ina bin ta da to. Kafin shiga jirgi na harɗace dokokin nan da ta karanta mini sarai. Doka guda ce na kan manta. In na zauna tebur wajen cin abinci sai in manta da dokar cin ci da yawa. Sai na ci na ƙoshi cif, sa'an nan nake tunawa, af, Kande fa ta ce kada in ci abinci da yawa. Amma nan gaba zan lura, ba zan yarda in ci ƙoshi kamar yanzu ba. Lokacin abincin na zuwa kuma sai in manta da dokar, sai na ƙara maimaitawa. Wallahi ba da gangan nake kada dokar ba, mantawa nake sha domin na ga abinci iri-iri. Daga nan Iko har Gold Coast ban ji komai ba, sai na fara fankama a cikin raina ina cewa daga shiga jirgin ruwa sai mutum ya kama amai sai ka ce baƙauye. Hala ma Kande tana zaton kowa ma irinsu ne mata. Ko tana tsammani yau na fara shiga jirgin ruwa. Na kwashi lemon da Kande ta saya mini na watsa teku. Mun tashi daga Gold Coast mun yi kwana 2 sai na ga teku ta sake mini fuska. Ta nuna mana kamar ashe da barci ta yi yanzu ne ta farka.
Sai daga farkawa barci sai ta haukace mana baki ɗaya, sai ta ɗago gindin jirginmu ta yi kamar za ta kife shi ta gaba, ta kuma ɗago gabansa ta yi kamar za ta kife shi ta baya. Jim kaɗan sai na ji kaina ya fara wata irin juyawa, cikina ya haɗa ƙulululu, abincin da na ci ya fara taso mini. Na tashi na nufi ɗaka, ina tafa jirgi na kallo da ni, sai na yi da ni nan kata-kata a miƙe. A yi da ni can kata-kata in miƙe. Sai ga Mr. Azikiwe shi kuma yana kata-kata, amma wai yana ciccijewa kada a gane. Ya ce mini, "Malam." Na ce, "Na'am." Ya ce, "Me ya same ka?" Na ce, "Ba ni da lafiya." Ya ce, "Mu je ɗaki mu kwanta, ni ma ba ni da lafiya." Muka tafi ɗaki, ya hau gadonsa na hau nawa. Kwana 2 ba yawo sai hararwa. Ni ba na cin komai daga ti sai kofi sai madara sai wata irin zuma da nake sha. Ciki na don kar ya ƙulle. Da na ga abin fa ya wuce kima, na gaya wa likita ba ni da lafiya. Ya dube ni sai ya fashe da dariya. A raina na ce, ashe haka likitocin jirgin ruwa suke, su ba su da tausayi kamar namu. Sai ya kawo waɗansu 'yan ƙwayoyin magani ya ce in riƙa haɗiyewa. Ya ce wai zan warke gobe. A raina na ce, kai dai tafi, kai ka san mini ciwon ne? Ai Allah shi ne mai warkarwa. Shikenan, abinka da Turawa shaiɗanai. Gari na wayewa sai na ji kamar wani sabon jiki aka sake mini, ba jikina na jiya ba. Zan yi sallah ta a kwance sai na ji alama alama kamar na iya yi a jingine. Na miƙe a jingine, sai na ji kamar na iya yi ko da a tsaye. Na miƙe sai na ji kamar ma in tashi tsaye can gargar. Sai na ce bari dai in gani. Sai na ga na tashi tsaye can gargar, na taka tafiya, na fita na dawo. Sai na ji dai kamar ba imamun da na yi ba irin jiya. Shikenan na warke. Baturen nan maganarsa ta tabbata. Mr. Azikiwe kuma ya warke shi ma. Sai dariya muka riƙa yi wa juna, yana cewa wai ba abin da ke bashi dariya sai fusata in sallah a kwance. Daga Takoradi da direba ya duka da mu, ko ƙara mai bai tsaya yi ba, balle ya ƙara fasinja, sai da ya kai Saliyo. A nan Saliyo wani jirgin ruwa babba ya zo don ya ba jirgin mu mai. Shi wannan jirgi kamar tafki ne na mai aka sa yana yawo bisa teku. Da yake jirginmu baya jin yunwa ƙwarai, wani kurmanu ya ce mini to don 8,000 kawai na mai aka bashi kurɓa, wato da za a san ba bisa haka yake ba. A'a, na tuna sa'an nan muna elementary a Katsina, mun karanta jawabin Mr. Shatima da ya ce shan ruwan locomotive ya fi shan ruwan giwa 100. To ina Mr. Shatima? Shan man jirgin ruwa fa ya fi shan ruwan giwa 100n nan sau nawa? Kun san mun kwana 5 a Takoradi, ba a bari mu ɗan leƙa ko da waje. To da muka zo Saliyo sai muka ji wai nan kuma ba za a bari mu fita ba. Duk kuwa cikinmu har da Turawa kowa yana so ya shiga gari ya miƙe ƙafa. Domin kwanan mu 14 kenan a bisa teku cikin jirgin ruwa. Da muka ji haka sai muka yi taro, muka mu ya mu editoci mu biyar, muka rubuta wasiƙa, muka rubuta wa muka ba Purser John Kelly, wato baturen da ke lura da fasinjan jirginmu. Muka ce masa aika ofishin nan na 'yan sandan tashar jirgin ruwan Saliyo. Ciki muke so muna so su gaya wa baturen labarai Saliyo, information officer, ya aiko da ɗan kwale-kwale za a ɗauke mu, muna da magana babba game da shi ko kuwa game da sakataren Saliyo. Maraice na yi muka sake aika wata, gari na wayewa muka sake aika wata. Da dai aka ga abin namu ba na lafiya ba ne, sai aka aiko da wani bature da kwale-kwale don ya zo ya ɗauke mu. Muka shiga muka tafi. Na ce wa Mr. Wuta Ofe, an shirya maganar da za mu ce dai ko? Ya ce babu komai, mu dai mu tafi, in mun je ai ma sami abin da za mu faɗa. Muka isa gaɓa muka fita sai ofishin baturen labarai cikin gari. Ya tarbe mu da fara'a muka gaisa, muka zazzauna, ya kasa kunne ya ji muhimmiyar maganar da ta ruɗa mu haka. Sai ɗaya daga cikinmu ya ce, mu wannan runduna ba ta da sauri, muna so ka gaya mana ranar da za mu isa don mu san labarin da za mu aika wa wakilan da muka bari wurin ayyukanmu.
Daga nan baturen ya shiga ba mu amsa har da ɗauko su fayil-fayil, duk yana ba da bayani, har ma ya bani tausayi. Yana cewa kun san maganar tafiya lokacin yaƙi ba a sanin ranar tashi ko ranar sauka. Da ya kai aya sai muka ce to mun gode ƙwarai da bayaninka, yanzu aiki ya yi maka yawa, sai dai mu ƙyale ka. Muka sallame shi muka shiga gari yawo. Dama mu abin da muke so kawai kenan yawo. Batun tafiya lokacin yaƙi wane ne bai san ni ba cikinmu, mu ma da ke gaya wa mutane balle a ce mu ba mu sani ba. Amma ni kam da an yarda an yi shawara tun a jirgi, da ni ba haka na so mu ce masa ba. So na yi mu ce mu ba mu da wata magana, mun gaji da zama ne kawai, muna so mu zo mu miƙe ƙafa, mu fito masa ƙiri-ƙiri, mu gaya masa gaba gaɗi. To a nan Saliyo na sayi goro mai yawa ƙwarai yadda zai kai ni Ingila har ya komo da ni. Ka san Ingila ba su da goro. Mu kwa dai yi ta yawo har maraice muna bin gidajen abokai, sa'an nan muka dawo tasha. Aka sa mu cikin kwale-kwale ya mai da mu cikin babban jirginmu na tafiya. Bayan mun yi kwana 5 a Saliyo, ran 6 sai muka tashi. To wannan shine babi na biyu a wannan karatu na littafin Tafiya Mabuɗin Ilimi. Sai ku biyo mu a shiri na gaba domin jin karatun babi na uku cikin wannan littafi.